Ka fita mu je na ce.
Haba anti, me yasa kike haka?
Ka fita! Fita mu je. Kana cikin hankalinka kuwa? Ka san me kake ce min kuwa?
Anti, mari na fa kika.
Ko za ka rama ne? Ka manta wace ce ni a wajenka? Ina matsayin matar yayanka, ka zo ka neme ni mu aikata laifin da ba shi kenan ba? Idan ka manta, ba wanda yake ganin mu, Allah na kallon mu.
Me a ciki? Daga ni sai ke a cikin gidan nan. Minti nawa ne? Ba wanda ke kallon mu.
Allah na kallon mu. Kana da hankali kuwa? Ina matsayin matar yayanka ka ringa zuwa min da kalar wannan buƙata?
Haba anti, me yasa za ki dinga gaya min irin wannan?
To bar ka ji in faɗa maka, kada in ƙara jin irin wannan maganar daga bakinka. Yayanka.
Kin ga wannan wuƙan? Ba ke zan kashe ba. Kaina zan kashe da ita. Saboda kin ƙi ki amince da wannan buƙatar da na zo miki da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kuma idan na kashe kaina, tabbas zan ɗaura alhakin laifin a wuyanki. Ta yadda dole taki ta ƙare. Anti, kaina zan kashe.
Na yi haƙuri, kaka kashe kanka. Na amince, na amince, na amince, kaka kashe kanka.
Tabbata.
Na amince.